Fasaha.
Yanzu idan gwamnati ta ce aure kyauta ne, kai a ganin ka nawa za ka aura?
In ta ce kyauta ne? Ai hudun nan da aka ce mutum ya yi, ita zan yi. Cas.
To huɗu, idan kuma aka ce har da kwarkwara fa?
Idan har da kwarkwara ne? Kin ga kin taɓa kuma inda ni gaskiyar lamarin kin ga na haƙura da aure. To sai dai mutuwa ce ta yi min shut down, shi ne zan haƙura da aure, amma na rinƙa kenan har bayan rayuwata.
Kana nufin kayi ta auren mata kenan kaman kaji?
Ai duk wacce ta shigo wata 2 za ta fita.
Ko me nufin ka da yin haka?
Na yi haka ne don biya buƙatata.
Ya kake ga idan a ce gwamnati za ta auren muku da mata kyauta, kai a tsarinka kamar nawa za ka aura?
Gaskiya ni dai a gaskiya ɗaya zan zauna da ita kawai, kowa a bashi auri wanda yake so. In aka ce za a baka matar da ba za ka aura a biya maka, ashe za a ta wulaƙanta su kenan.
A'a, ba wai ka auri wanda kake so ba, ai hakan ba zai hana ka auri wanda kake so ba, ko da nawa kake so gwamnati ta ɗauke maka nauyin su za ka aura, ya kake gani?
To yau da goben fa, gwamnatin ce yau da goben ko kuma kai ne?
To idan kuma ta ce za ta ciyar maka, za ta yi komai da komai, me burinka akan mata game da wannan abu?
Ni dai mace ɗaya ita ce ra'ayina, ita zan zauna da ita.
Idan yanzu aka ce kamar gwamnati za ta auren maka da mata kyauta, kamar nawa kake ga za ka aura kai a ra'ayinka?
A ra'ayina gaskiya ba zan wuce mace biyu ba ne.
Mace biyu za a baka kyauta, a ciyar maka da su, a tufatar maka da su, kuma ka tsaya a mace biyu, mata fa duk wanda ka zaɓa.
Kyauta?
Eh, kyauta.
A zamanin yanzu za a yi wannan?
Eh, wai me ra'ayinka akan haka in haka zai kasance?
In haka zai kasance? Ai kowa zai iya yin huɗu, zai iya aure hudun ma.
Me ra'ayinka akan mata, sannan kuma ya kake ga idan a ce yanzu misali gwamnati za ta sadaukar muku da mata, wato za a ba ku mata kyauta wanda kuke so ku aura san ranku, kai a tsarin ka nawa kake ga za ka aura?
In Allah da zan auri kaman guda huɗu.
Yanzu idan gwamnati ta mai da aure kyauta, kana ga kamar mata nawa za ka iya aure?
Eh, gaskiya fi sabilillah in gwamnati ta mai da aure kyauta, in ana yin miliyan ma ni zan auri miliyan.
No, no.
Sakamakon dama ina buƙata, saboda yanayin ƙasa yanda ta rikice da abubuwa da suka canza, shi yasa duk muka haƙura, ba wai ba ma so ba ne.
Baka yi zare ba?
A ba wani maganar zare ai.
Misali a ce gwamnati za ta yi ma aure kyauta ba tare da ka kashe kuɗinka ba, kuma an halatta maka da ka auri ko da guda nawa ne, a ganin ka guda nawa kake da buƙatan zama da su?
To ba wai auren ba ne ai. Za ta taimaka min da sana'a da zan yi, riƙe matan da zan ƙayyade abin da zan aura ko kwa.
No, no, no.
Komai da komai za a maka, kai dai kawai zama da su ne.
Ok, zama da su ne? To a addinin Islama ya ce a yi guda huɗu, ina ganin huɗu zan yi.
To idan kuma aka ce an halatta a yi sama da haka fa?
A baran iya ba, hudun ya isa.
Kana ga iya huɗu shine gejin ka?
Hudun ya yi.
No.
Da nawa kake ga zaka iya aura, kamar idan gwamnati tana aurar wa matan maza matasa irin ka mata ba tare da komai ba, nawa kake ga kai a ra'ayinka zaka aura?
Eh, a matsayina na saurayi ko a matsayina na bazawari?
A'a, a dai kawai matsayinka na namiji, me ya choice ɗinka akan mace idan kana ga kyauta za a baka, kamar nawa kake ga zaka aura?
Eh, to gaskiya kin san daidai ruwa daidai tsakin ji malam Bahaushe. Za a iya aura mun biyu, ya hakan ma sun ishe ni.
O kenan kai daga biyu ka zo geji?
A'a, ai ni mijin mace huɗu ne. In abubuwan in fara da biyun dai kafin ragowar su zo.
No, no.
Kenan to kyauta fa za a baka, ina laifin a baka gaba ɗaya?
A ban hudun ba su yawa ba. Kina ganin an bani hudun?